Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau har yanzu muna magana akan series ɗinmu ne na hard disk management ko managing laptop ɗinka da ya gabaki ɗaya haka. Yau shawarar da zamu bada shine akan wani lokaci idan ka samu matsala da laptop ɗin, ga an yi a yi formatting ɗin shi, an yi ya ma ƙi bari a yi formatting ɗin shi. Akwai lokacin da laptop ko system ɗinka yake bada wannan matsalar, ka gama ya baka chance ka yi formatting ɗin shi, baya baka chance, ya lalata system ɗin yanda ya ma baka prompt ɗin da zai bari ka yi formatting hard disk ɗin, amma kuma baya bari. To, abin da za a yi shine wannan hard laptop ɗin, hard disk ɗin yana ƙasa, za a cire hard disk ɗin, sai a saka shi a cikin casing na external hard drive. Idan an saka shi a cikin casing na external hard drive, sai a yi ɗauko wani sabon laptop wanda baya da wani matsala, sai a yi scanning ɗin shi, a yi virus check, a yi disk check. Akwai kala-kalan command ɗin da ake bada na virus check, sai ya yi haka. Yawanci idan wasu na aiki akan laptop, sai kuma aka kasa formatting ɗin shi, ga sun kafe. A'a, a cire hard disk ɗin, sai a sa shi a cikin casing na external hard drive, sai a kawo wani sabon laptop, sai a yi virus scan, to yana iya gyara shi. Idan kuma bai gyara shi ba, to sai a yi formatting ɗin shi, tunda idan yana external hard drive, yanzu yana akan external hard drive ne, so dole ya bari a yi formatting ɗin shi. Baya shi da wani ƙarfin da virus ɗin baya shi da wani ƙarfin da zai hana wai a yi formatting ɗin hard disk ɗin. To, mu kula. Assalamu alaikum.